New English 28. Possessive form of names. Wato suna wanda ake jingina masa mallaka, ma'ana maimakon a yi amfani da possessive adjective sai amfani da iya zallar suna. Kuma ana yin hakan ne ta hanyar apostrophe da s. Ga su nan. Misali, 1. This is Rabi's new suit. Wannan, this is Rabi's new suit. Wannan sabuwar coat ɗin Rabi ce. In aka ce this is Rabi new suit bai daidai ba, sai a ce this is Rabi's, gashi nan an yi wannan ƴar comma ɗin a sama, ana kiranta possessive wannan apostrophe wannan abun. This is Rabi's new suit. Wannan sabuwar coat ɗin Rabi ce. 2. This is Kamal's grey hat. Wannan malafar Kamal ce ruwan toka. 3. This is Kande's expensive ring. Wannan zoben Kande ne mai tsada. 4. This is Nura's clean white shirt. Wannan wankakkiyar shirt ɗin Nura ce. 5. This is Edie's beautiful old watch. Wannan kyakkyawan tsohon agogon Idi ne. To ku kula, gashi nan duk na ja masa layi a ƙarƙashinsa da koren abu zane inda aka nuna mallaka ta, in dai suna za a yi mallaka, ba adjective za a yi amfani da shi, suna kai tsaye a faɗi mallakarsa. To haka ake wani abu makamancin haka. To kuma bring five similar examples, ku kawo irin waɗannan misalan guda biyar, ku rubuta a takarda ko kuma ku tura shi ta cikin group yadda yake ba a takarda ba, ga wanda wayarsa ba za ta ɗau hoto ba, sai ya zama kowa ya ɗau hoton nasa ya tura a cikin aji kafin ranar da za mu shiga aji, ta yadda za mu duba mu ga kowa iya ƙoƙarin da ya yi, yadda mun shiga aji sai dai ya zamanto an yi practical an ɗora a kai.